Sai mutum in zai mutu duka dukiyar shi ya ce wannan dukiyar nawa a kai ma budurwa ta wance, a kai ma abokina wane, a kai ma wuri kaza. Ga baban shi na gefe kawai ya ta kasan kuɗi ya manta da shi. To da Allah ya ga haka, wanda ya gama ɗawainiyanka ka zo duniya har ka samu daman tara wannan kuɗin, amma ba shi ne a gaban ka ba, ko wata budurwarka ne ko wani abokinka ne a gaban ka. أبوكم بدأ نحو المرابيع يلمع الله.
لا إله إلا الله.
فهبني امرأ إذ يلمع البرق يدمع الله.
لا إله إلا الله.
لا ما بواي ويقاهد تسبابات الله.
لا إله إلا الله.
ورقراق دمع ساعات الحي جاء الله.
لا إله إلا الله.
تذكرت أيام سبا وقد ماتت الله.
لا إله إلا الله.
ولم يبق إلا لوعة وتوجع الله.
لا إله إلا الله.
ومن كيه أعدم به وإذا الله.
لا إله إلا
الله. دخام ورفع القاطع المرفع الله.
لا إله إلا الله.
كذا عادد أبل وأبل زراؤه الله.
لا إله إلا الله.
أزغ مراهة والأنوار تسداء الله.
لا إله إلا الله.
عليه صلاة الله ما زر شاروق الله.
لا إله إلا الله.
لا وجنة حمامة على الغصن تسجع الله.
لا إله إلا الله.
وما ودتي مدهري عن ذات الذي الله.
لا إله إلا
لا يزخرف أمدها ونزجو ويزداء الله.
لا إله إلا الله.
وآل وأصحاب ماذا
قول شيخ الله. لا إله إلا الله.
أبركم
بدانا والمرابع
الماء الله.
لا إله إلا
الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا
الله. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, irina da muka haɗu a wannan wuri mai ɗumbin albarka, wanda mun kawo ziyara ne ga wannan gari ba don komai ba sai don kasancewarsu masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda haɗuwan da muka taɓa yin maulidi wancan lokacin, wato wancan shekara. Wanda nasihan da nake so in mana nasiha ne takaitacciya, sai a yi haƙuri domin muna kan hanya ne za mu koma Zaria. Wanda nasihan da zan mana nasiha ce ƙanƙani amma ko mai matuƙar muhimmanci, wato shine biyayya ga iyaye. Domin a kowane lokaci koya mutum yake ko meye mutum, in dai baya biyayya ga iyayensa to ya gama taɓarɓarewa. Domin su iyaye su ne gadon mutum. Idan kai sakwa-sakwa ta rufuce, kai ma mutuwa za ka yi. Don haka dole ka bi shi a hankali ka samu ka sauka akan gadon nan salin alin. To su ma haka iyaye suke. In dai kana so ka gama da duniya lafiya, ka samu Allah da manzon Allah lami lafiya, to ka bi iyayenka. Kakka kai ka girma kana da 'ya'ya kana da mata, iyayenka su ce maka kana ganin kawai su ba abin da ya haɗa su da alaƙan ka, kawai su kare ka, kai abin da ka ga dama za ka yi. To za ka gani akan 'ya'yanka, za ka gani a ayyukan rayuwanka na abin da kama iyayen nan naka. Don haka su iyaye a kowane lokaci biyayyansu ake yi, ba gejin daina biyayya gare su.
Ba wai in ka girma bane za ka daina ba, har ka tsufa kana iyayenka biyayya. Domin Allah subhanahu wa ta'ala, Alƙur'ani mai girma wurare da yawa yana kwaɗaitar da mu akan biyayya ga iyaye. Allah na cewa: "Iza akhadha Allahu misaqa bani Isra'il tuna illa Allah wa bil walidaini ihsana." Allah ya manu Isra'il, Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe alƙawari da su kasu bauta ma kowa sai Allah. Allah yana gama faɗan su bauta ma Allah, Allah sai ce to kuma wa bil walidaini ihsana, sannan iyaye a kyautata musu, kar a munana musu, domin dukkan wanda ya munana musu zai ga mummuna. Don haka su iyaye in dai muna musu biyayya, to wani ƙofa ne na alkhairi da ke zuwa mana. In iyayenka suna raye, to kai godiya ga Allah subhanahu wataala. Duk hassadan mai hassada, duk tsumiya, sai dai a gama abin da za a yi, duk sanda za ka fita kana zuwa wani iyayenka a maka addu'a za ka fita, to ba abin da zai same ka, saboda su bakin su a kan ka wuƙa ne mai kaifin da suna yi zai ci. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce a bi shi, amma kuma su ma iyaye a bi su, a kyautata musu. Ka kenan mai munanawa fa kuma yana sabon Allah ne, domin manzon Allah na ce mana: ridallahi fi ridal walidai, wato yardan Allah na cikin yardan iyaye. In kana so Allah ya yarda da kai, to a ga cewa iyayenka sun yarda da kai. Ka fara yarda da iyayenka, sannan Allah subhanahu wata'ala sai yarda da kai. Wannan na ƙara nuna mana girma na iyaye. To Allah ya ce mana, to Allah ya ce abota mishi kuma iyaye a kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Ko tsawa kaka musu, wai a saka abu ka cika ko wannan kama iyayenka, to babban laifi ne. Allah ya ce ko shi ka faɗa. To da su ne suka ɗauɗa yanka da cikin ka da komai naka, wai ka zo duniya su sa ka abu har ka samu daman cewa kai, har mutum ya gama lallacewa. Na haka malamai suka ce ko ma babanka ba musulmi ba ne, ko da kafiri ne, in dai ya umarce ka da abin da bai saba ma umarnin Allah da manzon Allah ba, to kai. Ba yana sa ka abu ko ya ce ko ka dan mishi wanki ka ce haba dai, shi da yake kafiri. A to ai a nan wurin ba magana addini ake yi ba, a nan haƙƙin shi a matsayin shi a uba gare ka yake, maganan bai ake a nan zaka mishi. Amma in ya ce ne ka saɓan Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya ce ka sha giya, to kaga a nan sai ka ce mishi addinin musulunci bai halasta mana haka ba. Kuma shi ma ba da faɗa faɗa ba, ka zo kana ganin mu addinin musulunci ya ce kaza ka tashi faɗa, a'a, a hankali cikin murya mai taushi. Allah ya ce wa kullum ma qaulan mai alramma na'am wala tanharhuma wa kullum ma qaulan karima. Magana na girmamawa, ba cikin wulakanci ba, cikin ba su girman da Allah ba su, ko da ma ba musulmai bane. To ina ga wanda suke musulmai, shi wannan kuma ka zo kana musu irin wannan. Akwai wani kissa, duk da na manta sunan annabin, idan muna cikin yi wani ya tuna mu da sunan annabi, wanda annabi ne amma baban shi bai yarda da shi ba. To mutanen shi koyaushe burinsu su ga sun kashe shi. To ta za a iya haka? Sai da taimakon mahaifinsa. Na mahaifinsa bai yarda da shi ba, kaga kenan za a samu hanya mai sauƙi na ai hakan. Sai suka same shi suka ce, abin da muke so ka taimaka mana, wannan ɗanaka ya tashi a wannan hanya na kiran mu da yake, ko a kashe shi. To ka san koya yake dole zai ji tausayin ɗan ɗansa, sai bai yarda a kashe shi ba, amma ya ce zai yi abin da zai sa yaron ya fita a cikin hankalin shi. Wanda kafin su zo son baban magana sun ƙoƙarta ne, sun ga hakan bai yiwu ba. Suka ce to tun da ka ce kai annabi ne, za mu gwada wani abu mu gani. Sai suka haƙa rami ƙatoto mai zurfi, sai suka jefa shi ciki. Suna jefa shi suka sa mishi duwatsuna, suka cika dutsen da duwatsuna, sai suka kira sunan shi, ko suka je amsa. Suka ce to ƙila dai kawai kunninmu ne, amma dai ɗaya mu da ƙara faɗa. Suka kira kuma suka je amsa. Kai, Wannan da gaskiya mutu ko aka ce to dama ai zai iya ko an ba shi lokaci bai gama tattatsewa ba ne. Aka ba shi agada har yanzu. Gobe sai aka gan shi kan shi ya fito, jikin shi ko ya gama fitowa da shi, ya ƙara ke fito da jikin shi. To ya haka bayan duk ya gama, mahaifinsa tun da ba su da na yi sun tabbatar da annabi ne, sai ya ce abin da zai faru na sayan da zan da yaran nan. Giya ya ɗauko ya ba shi, ya ce ka sha. Wannan ba saɓon Allah ba ne? To ta yaya zai mu baban shi magana kenan nan? Ta yaya zai mu mahaifinsa magana kenan? Shin da zai yi mishi ko ta me zai ce mishi a wannan lokacin? Ya tsaya ya ce to addinin mu bai ba mu sha wannan ba. Ya ce ni a matsayina na mahaifinka na ce ka sha. Ya ce to tsaya in je ɗaki in sha. Ya ce ɗaki in ka a gabana za ka sha. Ya rasa kai duk da kuma sabon Allah, amma kuma yadda baban shi ya nuna mishi ya ga ya zai mutu haka nan zai yi ya gama ya gafara. To da ya ɗauka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi wani jaka cikin bakinsa. Duk wannan cikin jakan ke shiga bai kai cikin asalin cikin nasa ba. Ya gama ya ƙosa ya ga yana ɗan tangal-tangal ya ji shi darayan da yake. To ya sha ko bai sha ba? Ya ce ya shanye. Shi kan shugaban ya gane ɗan nan nashi da gaske annabi. Kaga bai nuna mishi cewa ma ina annabi ka ce in yi abin da Allah ya ce kan yi kuma in zo ma tsaya sai ya yi shi wannan ba. Sai ya bi shi a hankali ta taushin murya, ya mishi biyayya, ya ba shi makamin da Allah subhanahu wataala ya ba shi. Kuma da biyayya ga iyayenmu ne za mu kai martaba da makamin da mu kanmu ba mu taɓa tsammanin za mu iya kaiwa shi ba. Ga suratul baqara, wasu malamai sun ce an sama suratul baqara baqara ne saboda nan yaron mai biyayya ga iyayen shi, wanda kusan kowa ya san kissa, yana mahaifiyar shi biyayya sosai, wanda kafin mutuwar mahaifinsa abin da ya kale ma yaron nan kawai sa ne sa kwara ɗaya. Ya ce wannan shine gado na ga ɗan ɗana, in ya girma ki bashi, in ya kai hankalin wayo yi wa fati. To wannan ɗan da ya girma koyaushe idan ya yi sana'a ba wai zai je ba ne ya ci kayan daɗin shi ya tsaya da 'yan mata aika da a'a. In ya zo gun uwar shi ke fara zuwa, kafin ya fita zai nemi izinin mahaifiyar shi, zai je ya yi aiki ya dawo. Idan ya dawo kuɗin uku zai raba shi, ɗaya nata, ɗaya nashi, ɗaya na talakawa. To wannan wanda yake ba mahaifiyar nashi kullum yana bata mai take ce mishi Allah ya maka albarka. Wannan kalman da take faɗa mishi an zai iya cewa kawai to Allah maka albarka wani addu'a ne. To wannan addu'an ita ce ta ci shi, yasa da wannan saniyan suka samu kuɗin da ba su taɓa tsammanin za su same shi ba. Da banu Isra'ila suka yi laifin da dole ana neman sa, kuma ba mai irin sannan in ba wannan yaron ba mai maya ga uban shi shi kadai. Da ya tashi sayarwa ya ce shi ba sai da ta zai ba, fatan son za a cika mishi da zinare tatil a bashi sai ya ba da son. Kaga ya samu babban arzikin da ba zai yi tsammani ba saboda biyayya da ya kama mahaifiyar shi. Nan fa ba ma mahaifinsa kenan, to ina ga a ce suna raye duka biyu kuma yana musu biyayya, kuma koyaushe yana musu abu su ce Allah ya mishi albarka. Kaga Allah ya mishi albarka, Allah ya mishi arziki. Kuma Allah na ce mana wa abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Allah ya ce abota mishi, kar a haɗa Allah da wani. Allah bai buƙatar wani fatina. Amma kuma fa ku sani cewa wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Haka mun ji ayoyi daban-daban wanda Allah in ya zo kan iyaye sai ya ce ihsana, da kyautatawa, da kyautatawa. Da yasa tunda Allah yana cewa ko kyautatawa ne, bai cewa iyayenka musulmai ko iyayenka wanda ba musulmai ko iyayenka yake cewa. Za malamai suka ce da wanda suke musulman da wanda ba musulman ba kawai kai abin da aka ce. Me Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana a suratul baqara? Allah ya ce a ayan da yake nuna mana wasiya, Allah subhanahu wa ta'ala ce ko da an gama raba wasiya, wayannan mutanen ka amanta da su. Kuma saboda iyaye ne ma fa Allah ya farlanta wasiya, mu sani. Domin su a wannan lokacin idan mutum Zai mutu, ko idan kana yin wasiya ne da kaga dama, ba na umarnin Allah ba. To wanda ya fara da umarnin Allah akan iyaye ne. Sai mutum in zai mutu, duka dukiyar shi ya ce wannan dukiyar nawa a kai ma budurwa ta wance, a kai ma abokina wane, a kai ma wuri kaza. Ga baban shi na gefe, kawai ya ta kasan kuɗi ya manta da shi. To da Allah ya ga haka, wanda ya gama ɗawainiyanka ka zo duniya har ka samu daman tara wannan kuɗin, amma ba shi ne a gabanka ba, ko wata budurwarka ne ko wani abokinka ne a gabanka. Sai Allah ya ce to kai wasiyan ma ya zama ma dole ne. Kuma wasiyan da wanda za a fara shine iyaye. In ka gama da su sai ka je yan uwanka.
Saka.
Inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ke na manta lafazin aya. Har Allah subhanahu wa ta'ala a kansu aka farlanta yin wasiya. Me hakan ke nuna mana? Girma da matsayi na iyaye da kuma yin musu biyayya, da kuma matsayin wanda ya musu biyayya ya sani zai samu babban rabo wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Laraba suna cewa kama tudin tudan, duk yadda ka haka za a maka. In dai kama iyayenka biyayya, ka lizumci biyayya gare su da neman albarkansu, to kai ma za a maka haka. To don haka abin da ya kamata ya zo mu, tunda mun ji ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala ke nuna cewa a kyautata ma iyaye, da kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yardan iyaye na cikin yardan Allah subhanahu wa ta'ala ne, ko fushin Allah na cikin fushin iyaye ne. In iyayenka suka yi fushi da kai, to Allah ya fushi da kai ne haka. Yanzu idan mutum ya yi tima iyayen shi laifi har suka faɗa mishi wani mummunan kalma, to idan wannan yaron zai yi tafiya, to sai kaga kusan an samu matsala. Kila yana hanya, ba abin da ya faru fa, ko sai Allah ya sa ta mashi ɗin ko ta murguɗe. Ai ba iyayen ba ne suka ce Allah ka sa ta murguɗe ba, kai fushin da suka yi da kai hakan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wannan. Ba kenan da gaske kan wasu hudun lahi, ko in ce wasu hudun walidai fi su hudun la, wasu hudun lahi fi su hudun walidai, fushin Allah na kan fushin iyaye. Kana so ka yi fushin Allah, zaɓa ma iyayenka. A nan ne za ka ga nau'i nau'in azabu. Za ka wasu mutanen wani mahaukaci da za ka tambayi asalin me yasa mahaukaci, ya ce ai baban shi ne ya taɓa faɗa mishi kalma kaza. Ko ba shi ce Allah mai da shi mahaukaci ba. Nan da ta zaɓin shi ne a yanda suke son ba za su taɓa faɗa mana Allah mai da mu haka ba, amma fushin su ne zai mana illa. Na haka ya kamata mu zama mutane masu kiyayewa. Ko ya kake ganin laifi ɗan ƙanƙani ne, nan dai zai bakanta musu rai, ka nema afuwa, ka yi laifi kaza kaza. Kuma so samu kana da kuɗi ka ba su, in so samu kuma musu da ɗan kilishi suna ci suna Allah maka albarka, Allah maka albarka. Sai ka ta samun albarka, sai ka mana koyaushe kana ƙara girma da ɗaukaka. Sai a rasa wai ta haka. Ga dai ka kana da makiya da yawa, kowa harin ka yake yi, kuma gashi ka baka da dukiya ta ko ina za a iya gamawa da kai, amma saboda kana da iyayenka duka a raye, koyaushe Allah maka albarka, ka samu dukiya, maƙiyanka ko ba kasa da kai, ka ga kowa. To iyaye suna da matuƙar muhimmanci, suna da matuƙar muhimmanci mu musu biyayya, mu mai da hankali wurin yin musu biyayya. Wannan shine abin da zan faɗa, da fatan Allah ya ƙara mana biyayya ga iyayenmu. Don muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa koyaushe iyayenmu su dinga sa mana albarka. Wanda kuma a ƙarshe iyayena kuma afuwa kuma haƙuri saboda abin da zan faɗa. Akwai abin da ya kamata da iyaye su dinga kiyayewa shine fushi. Ko ya yaro ya maka abu, duk kasancewan ya yi laifi, ai me aka ce mishi? Ai yaro aka ce, sai ka bar shi a yaro ɗin. Ko da mata yake da shi, ai yaro ne, tun da bai kai ka shekaru ba. To don haka ko mai yayi sai ka sa haƙuri ka danne. Amma in dai koyaushe kana cikin zagin yaro, yana ɗan ƙaramin laifi ka fara kaza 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 kaza, to wannan abin da kake faɗa mishi sai je bi shi. Amma da a ce zai yi laifi ne, ka kama shi kila kana dukan shi, ya ka cewa insha Allah shi ka zama shugaban malamai a wuri kaza, insha Allah sai Allah ya sa ka yi mai albarka. Kana dukan shi kana mishi addu'a, ba kana duka kana tsine mishi ba. Har sai zai ta ɓoɓɓare kuma kai ta ƙara zagin shi ta ɓoɓɓarewa.
To ya kamata ne ko da ya yi laifin, a miji hukunci, amma ba da aibata shi ba, don ko ya fushin uba akan ɗan shi bin shi yake. Sai ka danna fushin a zuciyanka nan, kana yin fushi Allah shi kuma ka taɓo shi, sai Allah mai ya kuma wani abu. To wannan shi ne roƙon da nake da iyayenmu da su zamo masu haƙuri a dukkanin abin da za mu aikata musu, domin mu ɗin yara ne, ba mu wuce mu laifi ba. Ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wannan gari kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, dukkanin wani mabuɗi na alkhairi Allah ka kawo mu wa'annan mutanen gari. Duk wani shiri da ke tunkawo su, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su da shi, kuma Allah ya tunkuɗe su da shi, alfarman shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal mamduhu ya afdalul wara, wa ya ayyuhal Muhammadu zal hamdu wal liwa, sirruka bi zati al-aliyyati bismiha wa bi rusul wal bait al haram wa bil qura. Da'awtu li nafsi thumma ummi wa walidi wa sahbi wa ahbabi wa ahli wa man qara. Abdul ilma fina waqfina sharra jumlatan wa sunna jami'an an ghurur wa an ahwa ala Ahmad fi kulli bada'in wa muqtami, salatan wa tasliman madad dahr wa dunya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى قدر الجدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.